Shirin Daga Jaridunmu shiri ne da zai dinga kawo muku fassarar shafin gaba na manyan jaridu da muke da su a ƙasa Najeriya. Shirin insha Allah zai dinga zuwa muku a safiyar kullum, inda za mu dinga fassara muku da ɗan takaitaccen sharhi akan abubuwan da manyan jaridun suka kunsa. Idan wannan shine zuwanka na farko da 360, kar ka manta ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk sanda muka saki sabon bidiyo. Mun gode.
Shirinmu na yau, Litinin 25 ga watan Juli. Jaridar mu ta farko, jaridar Daily Trust. Gaskiya dole NNPC ta zamto sabuwa fil, ci gaba a shafi na 17. Hana biyan kuɗin fansa shi ya janyo dukan waɗanda 'yan ta'adda suka sace a harin jirgin ƙasar Kaduna. Fadar shugaban ƙasa ta yi raddi akan ikirarin sace Buhari. Halin ko in kula na gwamnati ke ƙara musu ƙwarin gwiwa, in ji masanin harkar tsaro. Sakin bidiyo ya nuna gazawar gwamnati, duk a shafi na 4 da na 5. Masanin tattalin arziki a Daily Trust ya shawarci gwamnati kan ta yi karatun ta nutsu kan biyan tallafin mai da yaƙi da ta'addanci, shafi na 27. An gargaɗi mazauna arewa maso gabas da kudu maso yamma akan shirin ko ta kwana akan yiwuwar samun ambaliya, shafi na 9. Tsare-tsaren gwamnati ke sa hauhawar farashi a Najeriya, in ji babban jami'in Bankin Duniya, shafi na 28. Jaridar mu ta gaba, jaridar The Nation. Hukumar da ke kula da bashin ƙasa ta yi ƙarin haske kan dalilan hauhawar kuɗin biyan bashi, shafi na 5. Ƙungiyar dillalan mai sun yi bayani kan ci gaba da wahalar mai, sun nemi a ƙara yawan man da ake basu, shafi na 7. Bankin Zenith ya zamanto gwarzon banki karo na 13 a jere, shafi na 5. 'Yan sanda sun kama sojojin bogi huɗu a jihar Legas, shafi na 6. Dabarar cin zaɓe ce ta sanya APC ta ɗauko musulmi da musulmi, shafi na 4, in ji Fashola. 'Yan bindiga sun kashe mutane uku a Osun, Edo da Delta, shafi na 6. Jirgin ruwa ɗauke da mutane ya nitse, shafi na 6. Jami'an tsaro na shirin kota kwana kan barazanar satar Buhari da El Rufa'i, shafi na 4. ASUU ta roƙi gwamnati akan sabon yarjejeniyar da aka cimma, shafi na 6. NDLEA ta kama mutane shida a Lagos, Abuja da Enugu, shafi na 4. Sai jaridar mu ta gaba, jaridar This Day. Ƙungiyar ƙwadago ta gama shirin shiga zanga-zanga kan kulle jami'o'i, shafi na 49. An salami Osinbajo jiya daga asibiti. Kwakwalwarka ba ta iya riƙe abu kamar da, in ji Tinubu ga Atiku, shafi na 5. 'Yan ta'adda sun zane waɗanda suka sace a harin jirgin ƙasar Kaduna. Ɗaya daga cikin 'yan ta'addar da ya tsere daga Kuje ya iso wajen 'yan ta'adda. Ya yi ƙarin haske kan kasa fansar waɗanda aka sace da shi, duk a shafi na 5. Ɗan tsohon shugaban ƙasa Yar'Adua ya yi aure. Jaridar mu ta ƙarshe ita ce jaridar Punch. Za a shiga duhu dalilin zanga-zangar da ƙungiyar masu aikin wuta za su shiga gobe, shafi na 28. Ma'aikatan jami'a sun goyi bayan zanga-zangar ƙungiyar ƙwadago, shafi na 16. Shigowar kayan gona ya zarta fitarsa da naira biliyan 443, shafi na 28. 'Yan majalisa sun gayyaci ministoci da hukumar sayar da kayan gwamnati kan sayar da injinan samar da wutar lantarki, shafi na 25. PDP ta sake neman a yi hirar awa 1 da Tinubu. APC ta ce Tinubu zai lallasa Atiku, shafi na 2. Hankula sun tashi kan bidiyo da 'yan bindiga suka yi na barazanar sace Buhari sannan da zane waɗanda suka sace, shafi na 2. Ɗalibai 367,499 sun nemi karanta likitanci da ke da gurabe 43,717 a jami'o'in Najeriya, in ji hukumar JAMB, shafi na 14. Zazzabin Lassa da cutar kwalara sun kashe mutum 240 a Najeriya, shafi na 18. Masu katin zaɓe sun kai miliyan 7 a jihar Lagos, in ji hukumar INEC, shafi na 14. Dole ka fidda kunya, in ji ɗan uwan zaɓaɓɓen gwamnan jihar Osun, shafi na 20. Wani mutum mai hawan jini ya rasu sakamakon ƙwace motarsa da hukumar LASTMA ta yi, shafi na 4 da na 5. Cire tallafi da baiwa wasu damar shigo da mai zai kawo ƙarshen layin gidan mai, in ji ƙungiyar masu dillancin mai, shafi na 8. Da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na yau na Daga Jaridunmu. Idan yau ne farkon zuwan Dala 360, kar ka manta ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk sanda muka saki sabon bidiyo. Jazakumullah, sai mun sake haɗuwa wani shiri na daban.